Mene abin da yake ɓata miki rai? Mahaifiyata tana da matsalar kunne. Wani lokaci idan akwai wata matsala da mace sai mace. Ina so wani lokaci in ji idan na shiga irin wannan damuwar, ina so in kira mahaifiyata in gaya mata kunne da kunne ta ji. Dole sai dai in na je inda take na kwatanta mata na idan na tuna wani lokacin ya kamata a ce ita zan kira mata bayani ta mun waye, sai in ji irin. Yau tambayoyin na masoya ne. Bari mu ga me mabiya shafi na suke tattauna kuma suke tambaya ta. Ga Aisha Najamu, menene asalin sunanki? Ni sunana Aisha Abdulra'uf, amma a film industry ana kirana Aisha Najamu. Wani lokaci kuma Hajiya Nafisa Izzar So. Kwanan nan a shafukan sada zumunta an ce kin mutu, rashin lafiya kika yi ake danganta ki da mutuwa ko hatsari? To a zahirin gaskiya wallahi ko ciwon kai ban ba. Lafiya ta ƙalau. Abin da dai na sani shine akwai wasu abubuwa da mu idan muka yi aiki muke sawa a fejin mu. Yanzu lokacin da kafin a fara wannan cece-kucen, wani fim ne muka yi, sai ya zamana ina keken guragu irin na yi kamar zan iya gwada muku haka. Ina keken guragu haka na, to aka ɗauke ni action ne. Ni jaruma ce, duk role ɗin da ya faɗo in dai har ya zo kana dole na yi shi. Ko da kuwa cewa aka in zama gawa dole ne. Kuke bambance fim da kuma gaske. Aisha Najamu ta taɓa aure kuma 'ya'yanki nawa idan kin taɓa aure? Alhamdulillah. Aisha Najamu ta taɓa aure. Na taɓa aure kuma aure ne tun alhamdulillah tun muna yara aka mana shi. Kuma ina da 'ya'yana biyu, ina da Ruhullah, ina da Abdullahi wanda muke ce masa Daddy. Wani abu ne ba za ki taɓa mantawa da shi ba na farin ciki ko na baƙin ciki? Ai haƙuri, wannan abu ne na kamar family issue, amma babu wanda ya wuce ƙaddararsa. Allah ya ɗora masa shi ma. Abin da nake ji na farin ciki shine mahaifina yana nan a raye. Idan na tashi damuwata zan kirawo shi. Mahaifina ne abokin hirata, abokin tattauna matsalata. Komai tun ina yarinya ma har na yi aure har yanzu akwai abubuwa da yawa waɗanda mahaifina ne abokin shawarata. Komai da komai duk wani ina jin wannan daɗin. To abin da idan na tuna nake jin babu daɗi shine ɗan uwan wannan wanda na faɗa ne, saboda mahaifiyata tana da matsalar kunne. Wani lokaci idan akwai wata matsala da mace sai mace. Ina so wani lokaci in ji idan na shiga irin wannan damuwar, ina so in kira mahaifiyata in gaya mata kunne da kunne ta ji. Sai kuma ba zai dole sai dai in na je inda take na kwatanta mata na mata. Duk wanda ya san Aisha Abdulra'uf, 'yar gidan Malam Abdulra'uf, Jigawa wannan to Kano, ya san ni, ya san mahaifiyata, ya san mamana. To wani abun kawai shine idan na matsa ta wani ɓangaren in ji farin ciki tunda ina da mahaifi da zan kira gaya masa damuwata, wacce idan mahaifiyata ce zan gaya mata, to mahaifina ya ɗauke mun wannan abun. To amma dole idan na tuna wani lokacin ya kamata a ce ita zan kira mata bayani ta mun waye, sai in ji irin na abun nan shine. Menene saƙonki ga mu masoyanki? Saƙona ga masoya shine Allah da Annabi a ci gaba da haƙuri. A ci gaba da haƙuri don rayuwar gabaki ɗaya ma ita haƙuri ce. Idan akwai haƙuri to komai ya wuce.
In ka sa haƙuri, to komai zai zo da sauƙi.